Danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Inda shari'a ake yi, irin su Ado Gwanja kama su za a yi a killace, cewar Datti Assalafiy. Fitaccen ɗan soshiyal midiya Datti Assalafiy, wanda ya yi ƙaurin suna musamman a shafin sada zumunta na Facebook, kasancewar yakan yi tsokaci a kan dukkan al'amuran da ke faruwa a Najeriya da ma sassa daban-daban na duniya. Datti Assalafiy dai yakan yi tsokaci a kan wasu abubuwa da suke faruwa a masana'antar Kannywood. A wannan lokacin ma ya taɓo gefen mawaƙi Ado Gwanja, inda ya yi rubutu mai taken "Ado Gwanja a mizani na adalci." Bayan da ya wallafa hotunan mawaƙi Ado Gwanja, sai ya saka taken rubutun nasa "Ado Gwanja a mizani na adalci", inda ya fara da cewa sana'ar Hausa fim da su Ado Gwanja suke yi, suna yi ne da sunan koyar da tarbiyya a ƙasar Hausa, kuma dubban ɗaruruwan mutane suna bibiyar su, shi ya sa idan sun yaɗa ɓarna da sunan koyar da tarbiyya, ya zama wajibi a fito a ƙalubalance su. Ba ya daga cikin manufarmu tozarta wani, musamman ga wanda ya ɓoye laifinsa, Musulunci ya ce a rufe asirinsa. Akwai magabatan da suke cewa, da za ka zo wucewa ta wani ɗaki sai ka ga ƙofa a buɗe, wasu suna cikin ɗakin suna zina, an ce ka ja ƙofar ka rufe don kada wani ya gan su saboda a rufe asirinsu. To amma mutanen da suke yaɗa ɓarna a bayyane da sunan koyar da tarbiyya don koyi da su kamar su Ado Gwanja, waɗannan sun cancanci a ƙalubalance su don a gujewa yin koyi da su. Inda shari'a ake yi, kama su za a yi a killace idan ba za su gyara ba. Ado Gwanja ba wani ba ne face matashi wanda shaiɗan ya yi masa fitsari a tsakar kansa. Daga sana'ar daudu ya koma sana'ar waƙa na rashin mutunci da batsa. A da yana saka dogon wando matsatstse, yanzu ya dawo saka gajeren wando, nan gaba kuma zai dawo yawo tsirara. A matsayina na wanda ya san sirrin soshiyal midiya, duk matan da suke ɗaura hotonsu a kafofin sada zumunta, mun san 'yan maɗigo ne da suke tallan kansu, ko kuma suna neman kuɗi ta hanyar damfarar garori ko neman miji ko karuwanci. Musamman ga matan da suke ɗaura hotonsu da ke bayyana surorin sha'awa na jikinsu, yawancinsu karuwai ne da suke karuwanci a gaban iyayensu. Mun san yadda 'yan luwaɗi suke bayyana hajarsu a kafofin sada zumunta. Daga cikin abin da 'yan luwaɗi suke bayyanawa a kafofin sada zumunta don neman abokan lalata, akwai bayyana tudun mazaunansu, sai kuma yanayin girman al'aurarsu. Su kuma 'yan luwaɗi daga zarar sun gani suna iya fahimtar komai. Domin kamar yadda mazinaci ya san kalar macen da ya fi jin daɗin zina da ita, wani yana son zina da ƙatuwar mace ko siririya, doguwa ko gajera, fara ko baƙa, to kamar haka ne manyan 'yan luwaɗi suna da nasu zaɓin a kan irin matasan da suka fi jin daɗin yin luwaɗi da su. Shekarar da ta gabata, Ado Gwanja ya bayyana hotonsa wanda babu riga a jikinsa, ya nuna tudun mazaunansa, yanzu kuma ya sake bayyana sanye da gajeren wando wanda yake nuna girman gabansa. Duk wanda ya san sirrin 'yan luwaɗi to.
To sai ya yi mamakin Ado Gwanja. Don haka Ado Gwanja idan bai sani ba, to ya sani wannan shiga da ya bayyana da yake yi yana kwaikwayon shigar 'yan luwaɗi ne. Ba na zarginsa da kasancewar ɗan luwaɗi, amma dai abin da yake bayyanawa siffofi ne irin na 'yan luwaɗi. Muna jan hankalin matasa da cewa su Ado Gwanja su daina ba ku sha'awa balle su burge ku. Wannan shiga na rashin mutunci da Ado Gwanja yake yi ba na mutanen kirki ba ne. Idan kun lura har siffar shi ta fara canzawa daga asalin Bahaushe Musulmi zuwa wata siffa na daban. Muna masa fatan shiriya, Allah ya ganar da shi, idan ba zai shiryu ba, Allah ya kare al'umma daga sharrinsa, amin.